Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na littafin Bulughul Maram, Malam ke cewa babul miya, babin da ke magana akan almiya shine ruwa yake nan ko ruwa da yawa. Akan ce akan kira shi da jam'i ne ba wai don kasancewansa, ba wai don yawansa ne ke sa a kira shi da jam'i ba, a'a, sai dai bamban kasancewar ruwan daban-daban, ruwan sama, ruwan rafi, ruwan teku, ruwan kududdufi, ruwan bohol, ruwan famfo. To aka haɗa sai a ce miya, amma ba wai don in dai kala ɗaya ne komai yawansa ba za a kira shi da jam'i ba ko. Yawwa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa fil bahari, game da ruwan teku, huwa dhahur, shi ruwan teku mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Dahurun ma, ruwansa mai tsarki ne, sannan ba nan kawai ba, alhillu mai tatuhu, abin da ya mutu a cikinsa ya halatta ko ya halatta a ci. Ya ma'ana duk dabba da ta mutu cikin teku halal ne a ci. Wannan dogo ne, an ciro wannan maganar cikin dogon hadisi ne wanda sahabbai suka tambaya, suna cewa suna hawa kan kogi, ya zamanto suna da ruwa ɗan kaɗan, in suka yi alwala, idza tawadda'na bihi atashna, in muka yi alwala da ruwan za mu ji kishin ruwa, in kuma muka ce za mu yi abun nan ɗinsu, sai suka tambaya to za su iya yin alwala da ruwan, za su iya yin alwala da ruwan teku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye, sai ya gaya musu yake cewa wa dahurun ma'uhu alhillu maitatuhu. Sai da ya kara musu tambaya akan tambayan da suka yi game da ruwan ma, sai da ya ce musu abun da ya mutu a cikin sama duka ya halatta a cikin. Yawwa, shine ke cewa akhrajahu al-arba, ashabu sunan kenan suka ruwaito hadisin nan, Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i, Ibn Majah kenan. Yawwa, Tirmidhi rawahu Malik, Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta, wa Shafi'i da Imam Shafi'i cikin littafin al-Umm, wa Ahmad da kuma Imam Muhammad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zalla ke cewa innal ma'a, lalle shi ruwa, dahurun, mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, babu wani abun da yake mai da shi mai najasa. Ko akhrajahu thalatha, akhrajahu thalatha, mutane uku ne suka fito da suka abun nan ɗin su suka ruwaito wannan hadisin kamar yadda bayani ya gabata. Ko wasahahu Ahmad, Imam Ahmad ya inganta hadisin. Wa an Abi Umama al-Bahili, daga Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zalla yake cewa innal ma'a, lallai ruwa, la yunajjisuhu shay'un, babu wani abin da ke mai da shi najasa, illa ma ghalaba ala rihi, sai dai abin da ya canza warinsa kuma da abu mai najasa, wa tsami, ko ya canza ɗanɗanonsa da abu mai najasa, ko wa launihi, ko kuma ya canza kalansa da kuma abu wanda yake mai najasa. Amma in ya canza warinsa da abu ba mai najasa ba ne, shi ma ba najasa ba ne. In ya canza ɗanɗanonsa da abun da ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. In ya canza launinsa da abun da ba najasa ba, ba najasa ba ne. Amma wa da'afahu Abu Hatim, ya ce akhrajahu Ibn Majah, wa da'afahu Abu Hatim, ya ce hadisin da'ifi ne ko. Yawwa, to amma dai ruwa dai haka abun da ke mai da shi abun nan kenan, canza mai wa'annan abubuwan nan guda uku kamar yadda sai walil Baihaqi alma'u dahir, shi ruwa mai tsarki ne, illa in taghayyara rihu, sai in warinsa ya canza, aw damu, ko ɗanɗanonsa, aw launuhu, ko launinsa, bi najasatin, da wata ya canza da najasa ta fi, wanda ta fada ciki ko kuma wanda aka sanya ta a ciki. Yawwa, shine. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال كيتشوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زال كيتشوا إذا كان الماء قلتين، در ruwa yawan ruwa ya kai qullatayn, qulla shine abun ɗiba ruwa ne haka wanda suke da shi, shine ya kai kaman sa'i 60 haka, wasu su fasara da jarka, wasu su fasara da randa. To kullatayn din guda biyu suna kaiwa kaman sa'i 64 ko da uku zuwa da huɗu haka, sa'i irin wanda ake fitar da zakan fidda kai ɗin nan. To yawan ruwa in ya kai haka ko lam yahmilu khabatha, baya ɗaukan najasa mafi yawanci, baya ɗaukan khabasi, kari kenan mafi yawanci.
An sa datti, inda yan kaɗan ne datti ne ya faɗa cikinsa, to bai mai da shi mai najasa ba galiban kenan. Amma in ya zamanto dattin mai yawa aka sa a ciki, to ko da ya ninninka haka ma, har da haka yana mai da shi mai najasa, in dai ya riga ya canza launinsa ko kalarsa ko ɗanɗanonsa. Wa fi lafzi lam yanjus, ba ya ɗaukar najasa. Akhrajahu al-arba'a, ashabu sunan suka ruwaito, wa sahahu Ibn Hibban wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zalla yake cewa la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'im, kar ɗaya daga cikin ku yayi wanka a cikin ruwa wanda yake madawwami, wanda baya tafiya kenan, wa huwa junubun, alhali yana da janaba ko yawwa kenan. In dai ruwan yana tafiya ba damuwa, sannan kuma in ba wankan janaba zai yi ba, ko da mazauni waje ɗaya ɗin duk ba damuwa. Abubuwa ne guda biyu. Sannan walil Bukhari, akhrajahu Muslim, walil Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, kar ɗaya daga cikin ku yayi fitsari a cikin ruwa wanda yake madawwami, alladhi la yajri, wanda baya tafiya, thumma yaghtasilu fi, sannan yazo yayi wanka a ciki. Wali Muslim yake cewa minhu shi ma ko wali Abi Dawud yake shi kuma yake cewa wala yaghtasil fihi min aljanaba, kar yayi wankan janaba a cikin ruwa wanda yake baya tafiya. Wa an rajulin, daga wani mutum, sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya abuta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu da manzo Allah kenan ko, qala yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hana an taghtasila almar'atu bi fadli rajul, mace ta yi wanka da ruwan da namiji yayi wanka ya rige, ko awir rajul bi fadli mar'a, ko kuma namijin yayi wanka da ruwan da mace ta yi ta rige, ko mace ta yi wanka ta rage ruwa sai ya ɗauka yi da shi. Naha, ya hana ma wannan makaruhi ne, saboda an samu, za mu karanta kamar hadisi a gaban wanda manzo Allah ya wanka da Maimuna, ruwan da Maimuna ta yi ta rige, sai ya nuna hakan makaruhi ne, ba haramun ba ne. Manzo Allah ya ce wal yaktarifa jami'an, su yi wankan tare, su kamfato su ɗibo tare. Akhrajahu Abu Dawud wa Nisa'i wa isnaduhu sahih, isnadin sa ingantacce ne. To nan ne inda zamu tsaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.